Idan ka raina inda kake. Babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. A ɗan hasale ta ce, "Yanzu Lalana don za ki raka ni ne kike komai cikin sanyin nan? Ki ɗaga ƙafa, kin ga dai birthday ɗin nan na surprise ne, kuma an ce ƙarfe 10 yake farkawa daga barci ya motsa jikin minti 20 kafin ya fito. Kin ga ki ɗaga ƙafa kar a yi ban da mu." Bata ba ta amsa ba sai tsaki da ta ja cikin ranta. Ta saka rigarta doguwa mai ruwan pink colour. Riga ce da ta sha adon duwatsu farare ƙarƙarƙar, ƙananuwa, tun daga wuyanta har ƙasa an bi an yayyarfa masa duwatsu, wanda hakan ya ƙara wa rigar kala. Sai babban mayafi domin irin rigar Larabawan nan ce masu mayafi da kyan fasali da tsada. Yayar mahaifiyar su Rauda ta yi musu tsaraba da 'ya'yanta. Rigunan kala bibbiyu ne, baƙaƙe guda biyu sai blue da pink. Aisha ta ɗauki baƙa guda da blue, ita kuwa ta ɗauki pink ɗin da baƙar. Ba ta yi kwalliyar komai ba sai 'yar hoda da ta murza kaɗan, sai jan baki pink, sai ta ɗan furta kwalli a idanuwanta. Gashin kanta ta kama ta tufke a bayan kanta, ta saka ribon ɗinta fari ta ɗaure sannan ta ɗauko mayafin ta gyara shi, ta ninka shi yanda zai yi mata daɗin ɗauri, sannan ta daidaita ta ɗora shi a kanta, ta yane kanta da shi. Ya kasance ya rufe mata gashin kanta, sai ya yi irin yadda Larabawa suke. Sosai wannan riguna suka karɓi jikin su Rauda, domin daga sama sun ɗan matse daga bakin ƙugu suka buɗe, sai hakan ya hau da yanayin tsarin halittar jikinsu, wato Coca-Cola. Kiran Amina na ba adadi ya saka Aisha wartar fas ɗinta ta fice tana faɗin, "Idan kika ɗora wasu mintunan zan yi tafiyata." A haka ita ma ta fito. Baƙin takalmi ne a ƙafarta mai ɗan tudu kaɗan. Sun yi tafiyar aƙalla minti 30 kafin suka shigo unguwar GRA. Ƙofar wani gida suka ja suka tsaya. Danna hon Amina ta yi wanda hakan ya baiwa masu gadin ƙofar damar jin da mai son shigowar. Ɗaya daga cikinsu ne ya fito ya ƙaraso wajen motar, ya ja ya tsaya. A hankali Amina ta sauke gilashin motar tana kallon sa. Fuskarsa a haɗe ya ce, "Takardar shaidar ke 'yar family ɗin ce." Baki sake suke kallon sa. Amina ta ce, "Ko dai mun yi ɓatan kai ne? Shin ba nan ne gidan su Hafsa ba?" Bai saki fuskarsa ba ya ce, "Eh, amma dokar mai gidan ce idan dai kai ba na gidan ba ne ba baka da katin shaidar kai ɗan gidan ne, sai ka yi kiran lambar oga ya yi kiran mu ya ba mu izinin ka shigo da mota. Idan ba haka ba kuwa sai dai ka shiga a ƙafa, ko da kai wane ne. Idan kin kula ga motoci nan na ƙawayen madam domin abin da take shiryawa ba ta so oga ya sani." Cike da mamaki Rauda ke bin sa da kallo. Garjejen ƙato wanda ko jayayya ba za ka so yi da shi ba, ko fa maganar ne za ka yi gudun yi da shi. Ajiyar zuciya ta sauke da ta ji Amina na koɗa wannan tsarin tana faɗin, "Lallai dole ne manya-manya ne, bari mu fito." Ta juyo wajen Aisha da ta fara yin la'asar ta ce, "Ƙawata mu tafi ko?" Haka suka bar motar suka fito. Amina ma doguwar rigar ce ta saka red colour, sai dai tata ta ɗame ta sosai, sai ta yafa mayafinta a saman kanta. Haka suka shiga wannan gidan wanda kallo sai ka shigo idanuwanka za su baka kalaci, domin gida ne mai girman gaske. Faɗuwar tsaruwarsa ba zai yiwu ba, sai dai na ce ya haɗu iya haɗuwa, ko a ƙasar waje sai haka. Suna shiga suka tarar da wata mata da yunifom na ma'aikata cikin sakin fuska ta tambaye su, wajen birthday suka zo? Suka ba ta amsa da e. Nan ta nuna musu wata hanya da ƙofa a jikinta ta ce, "Ga ɓangaren ogan nan." Kallon juna suka yi suka nufi hanyar, inda Rauda ke biye da su a baya kamar ƙwai ya fashe mata a ciki, domin gaba ɗaya ji take tamkar ba ta da lakka. A tare suka furta "Wow!" domin tsarin wannan waje ya zarce wanda suka baro. Tsari ne irin na Turawa domin ƙasan shimfiɗe yake da ciyawar nan irin ta filin bal mai laushi a ƙafa da santsin takawa, sai wasu dogayen shukar dabino a jejjere a filin. A nan filin wajen motsa jiki yake, an ƙawata shi da dukkan abubuwan buƙata na motsa jiki, da wani ɗan ƙaramin firij mai cike da dukkan abin sanyi, wanda bayan ka gama motsa jikin za ka ɗauka ka fitar da ƙishirwa. Gefen dama kuwa wasu fararen kujerun ƙarfe ne irin waɗanda ake sakawa daga cikin ƙasa, sai ɗan nesa da su abin lilo ne shi ma an yi masa fenti da fari sosai ya hasku a kan wannan ciyayin. Wajen mutanen da suka hanga a tsaitsaye suna ɗaukar hotuna duk 'yan mata sai 'yan gidan da ba su fi su biyar ba gaba ɗaya dai har su Rauda ba za su kai su 15 ba. Gaisawa suke da Hafsa wanda Rauda ta raja'a a shaƙar ƙamshin wajen domin ƙamshin shuka yake bayarwa da sanyi mai daɗi.
"Hello," Hafsa ta maimaita a karo na biyu, domin tana yi wa Rauda sannu da zuwa amma ba ta ji ta ba. Da sauri ta juyo da fuskarta. Kunyar hakan ya saka ta sakin murmushi wanda ya baiwa fuskarta damar lotsawa sosai. Zaro ido Hafsa ta yi ta ce, "Wow, masha Allah. Friend, wannan ma ƙawarki ce?" Ta faɗa tana tambayar Amina. Amina ta ce, "Ƙanwar ƙawata ce, ba ki ga suna kama ba?" Hafsa ta ce, "I, gaskiya akwai kama. Da farin fatar, sai dai wannan ta fi yayar nata manyan idanu da kuma dimple, masha Allah. Ina son abin nan." Murmushi suka yi gaba ɗayansu, wanda a daidai wannan lokacin murmushin kan fuskar su Aisha, Rauda, Amina da sauran jama'ar da suka zo a matsayin gayya sanadiyyar razanannen kyan bawan Allahn da ya bayyana a gabansu da shigar 'yan ball. Murmushi suka yi gaba ɗayansu. Baƙar riga ce a jikinsa mai gajeren hannaye iya damtse. Rigar a lafe take a jikinsa ta kama faffaɗan ƙirjinsa, ta riƙe damatsunan hannunsa gam, sannan ta ba da damar ganin yanayin girman kafaɗunsa. Sai wando baƙi wanda ya ɗan zarce gwiwa, ta ɗan riƙe ƙafar daga ƙasa. Da yake ya fito ne don ya motsa jiki bai fito da hirami ba, domin shi mutum ne ma'abocin saka hirami. A kashi 100 na suturun da yake sakawa kashi 90 na kayan Larabawa ne. Hakan ya saka ba kowa ya san cewa kansa lulluɓe yake da ni'imtaccen gashi kwance baƙi sidik, mai laushi da kyan gani ba. Sannan shi mutum ne mai matuƙar kunyar a ga jikinsa, ya kasance yana da wani ƙazamin kishi, wanda shi kansa yana kishin kansa, domin sam baya bari a ga yanayin halittarsa. Shi ya sa duk inda gidansa yake to fa da wajen motsa jiki, wanda ya ƙawata shi da komai domin a nan yake zuwa ya saki jikinsa, ya motsa jikinsa, ya buga bal yadda ya kamata. Jin alamar mutane a gidansa ya saka shi juyowa da sauri, wanda ya yi daidai da bugawar zuciyar duk wanda yake ba muharraminsa ba a wajen. Mutsike idanuwansa yake cike da mamakin ganin jama'ar wajen. Nan fa yanayin shigarsa ya faɗo masa a ransa, ya yi gaggawar kallon jikinsa, ya kuma ɗagowa don kuma shaida cewar wai su waye ma ne suke masa a wajen nan. Da sauri Hafsa ta tarbo masu ƙaton kek ɗin da ta saka aka yi mata masu aiki biyu suka gunguro shi a kan tebul mai tayoyi. An mugun ƙawata wannan kek sannan daga gefe-gefe an yi rubutu. Da sauri ta ƙarasa kusa da shi ta saka hannunta a tafin hannunsa ta jawo shi wanda ya zame mata tamkar mutum-mutumi, wanda hakan ya hana shi nuna ɓacin ran da yake ciki ko akasin haka. Shi fa kwata-kwata bai fahimci inda Hafsa ta dosa ba. Mutanen nan su waye? Mata? Sannan duk 'yan mata cikakku mai suke nema a nan? Kallon mai suka tsare shi da shi? "Surprise," cewar Hafsa tana mai nuna masa kek, wanda a tare suka kallo wajen kek ɗin da aka rubuta da farin kirim, "Happy birthday Yaya Sudais." Sai a wannan lokacin ya tuna cewar yau zagayowar ranar haihuwarsa ce. Hannunsa na dama ya ɗago ya dafe kansa da shi. Daidai wannan lokacin Rauda ta sadda kanta ƙasa, domin da ta kallo fuskarsa gabanta faɗuwa yake. Daman akwai Bahaushe da irin wannan halittar? Ya salam! Ya furta da muryarsa wacce ta fito a muryar ƙato sak, domin ba ta da laushi ko kaɗan. Irin muryar sadaukan maza kenan, muryar da ke faɗar da gaban mutane, muryar da ke tsoratar da maza sannan ta hautsina tunanin 'yan mata. Hannunta da ta riƙo shi don ya je ya yanka kek ɗin ya bi da kallo, sannan ya ɗago fuskarsa wanda ya fassara labarin zuciyarsa, domin ko ya mugun haɗa fuskar ya bayyanar da ɓacin ransa. Fizge hannun nasa ya yi ya wurga mata jajayen idanuwansa, a hankali ya taka har zuwa gabansu, ya fice kek ɗin ya tsaya ƙiƙam a gabansu. Ƙudurin da ya saka shi yin hakan ya so ya tafka musu rashin mutunci, domin a ganinsa gaba ɗayansu ba 'ya'yan mutunci ba ne, tunda har suka iya fitowa a gidajensu cikin kwalliya da niyyar zuwa fati ɗin namiji, namijin ma wanda ba su sani ba. Zuciyarsa ta yanke masa hukuncin ai su ma yara ƙananu da su sun san su lalata kan su washi. Tun daga 'yan matan huɗu ya fara fuskantar su, wanda hakan ya saka su kyarmar tsoro, don ba su san laifin da suka aikata ba. Abin alkhairi na neman zame musu matsala. Kallon ƙyama yake bin su da shi har ya zo wajen su Amina, wacce sai ɗan murmushi take saki. Kallo ɗaya ya yi mata ya ja tsaki.
Domin ƙara turo ƙirji take tamkar wata 'yar bariki. Tsakin da ya ja ne ya saka Rauda saurin ɗago da kanta. Cikin rashin sa'a idanuwansu suka sarƙe da na juna, wanda a tare zuciyoyinsu suka buga. Saurin rintse idanuwansa ya ita kuwa ta mayar da kanta ƙasa. Ya yi saurin kawar da fuskarsa, a fuskarta ya kallo Aisha. Aisha da ta yi mutuwar tsaye tun lokacin da idanuwanta suka yi arba da shi, wata irin zazzafar ƙaunarsa ta ɗarsan mata a zuciya. Hankalinta in ya yi dubu to ya tashi. A wannan lokacin sai abin da ya kuma tayar mata da hankali shi ne irin kallon ƙyamar da ya bi su da shi. Ba tare da ya furta uffam ba ya juya yana takunsa na ƙaƙƙarfan namiji, ya shige tare da turo ƙofar da ƙarfi. Da sauri Hafsa ta ɗora hannayenta a kai ta ce, "Na shiga ukuna, daman Gireni ta faɗa min na faɗa masa ya shirya kar na yi surprise ɗinsa, na yi mata gardamar cewar daɗi zai ji. Ya salam, yanzu ya zan yi? Yayana ya yi fushi sosai, domin yana yi min uzuri a kan sauran mutanen gidanmu, da tuni ya hukunta ni."
Husna ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ba ki ga tun da ya fito jinina yake hawa ba? To kin ga tafiyata, don ba zan manta marin da ya yi ba, sai da ɗankunnena ya cire sannan na saki fitsari, da girman nan nawa, don kawai na ɗauko masa ruwa ban duƙa ba na ba shi a tsaye, a dalilin mantawa na yi da dokarsa ta a duƙa idan za a ba shi abu. Ai ni ya ma yi sanyi nake gani yanzu, domin kina gani bai fa daki kowa ba, don haka tun muna shaida juna ku fice mu tafi." Jin haka ya saka gaban Amina ya faɗi, ta juya tana kallon Husna. Husna cousin ɗinsu ce, a komai ta fi Amina kyau ɗin, kuɗin kai komai ma, amma tana tsoronsa haka. Ita fa tana son mutum mai irin ƙirarsa da kyansa, da kuɗinsa, amma ba ta son namiji masifaffe. Tana matuƙar tsoron masifarsa amma za ta gwada idan har zai daina sai ta aure shi. Suna sauri suka fito gaba ɗayansu, kowacce ta ƙara tsorata da rashin maganarsa, kowacce tana tafe ne tana waigen bayanta, domin shirunsu ya fi faɗansu tayar musu da hankali. Wayar Hafsa ce ta yi ƙara, ta ɗaga ta yi tsam tana sauraro. Sai can ta sauke ajiyar zuciya ta juyo wajensu murya a raunane ta ce, "Ƙawayena, ran yayana ya yi matuƙar ɓaci, hakan ya sa ya hana kowacce ɗaukar motarta har sai ya waiwaye ku." Gaba ɗaya hankulansu ya ƙara tashi duk suka kalli juna. Amina ta ce, "Ki rufa min asiri Hafsa, idan na koma gida ba motar Momina za ta yi min duka ne, domin sai da ta gargaɗe ni kar na lalata mata mota. To na je na ce mata me ma wai?" Gaba ɗayansu ba wacce ta yarda za ta tafi ba motarta, banda su Rauda da suka yi shiru kawai suna bin mutanen wajen da kallo, kowacce da damuwarta daskare a zuciyarta. Ajiyar zuciya Hafsa ta sauke ta ce, "To abin da nake so da ku mu je wajen Gireni." Ɗaya daga cikinsu ta ce, "Hafsi, daman kin san yayanki ba shi da mutunci kika gayyace mu, mai ya sa kika yi mana wannan wulaƙancin?" Hafsat ta juyo ta ɗan haɗa rai ta ce, "Amma Ramla ba ki iya magana ba ko? Kin san ko wane ne kike haɗa shi da rashin mutunci? Wannan da kike gani tamkar mahaifinmu yake, haihuwarmu ne kawai Yaya Sudais bai yi ba, don haka ko mai ya yi ba zan taɓa yarda wani mahaluƙi ya zage shi ko ya so faɗa masa maganar banza ba."